أفتراك يا رب تخلف ظنوننا أو تخيب آمالنا؟ كلا يا كريم، فليس هذا ظننا بك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الرؤوف الرحيم. اللهم إني أسألك الراحة عند الموت والعفو عند الحساب. عظم الذنب من عبدك فليحسن العفو من عندك. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A zaman da ya gabata an gabatar da bayani akan ma'ana na addu'a, har kuma ma dai lokaci ya kai mu inda aka shiga sifofi na shi wanda yake addu'a, ma'ana abin da ya kamata a ce ya siffantu da su da waɗanda bai kamata ya siffantu da su. Har muka kawo sifa ta farko cewa shi mai ɗaga hannu ya yi roƙo ya nemi buƙata, kada ya zama akwai haƙoƙa na al'umma waɗanda ya danne ya zalunce su akai. Kamar yadda muka kawo hadisi na Imamu Ali alaihi salam inda yake cewa Allah subhanahu ta'ala ya yi wahayi ga Annabi Isa na ya gaya ma su bani Isra'ila cewa Allah baya karɓar addu'a ta wanda akwai haƙƙin wani da ya danne a tattare da shi, wanda mazmunin hadisin ne na bayar, amma insha Allah ya kuma baya za a tarar da cikakken hadisi. To sai kuma sifa ta biyu wanda ya kamata mai addu'a ya lura da ita shine kada ya zama akwai wani zalunci da ya yi, sai kuma aka zo aka zalunce shi kwatankwacin wannan zalunci ɗin, sai ya zama mazlumi daga wani daban kwatankwacin irin zaluncin da ya yi wani. To kada ya zama ya akwai wannan sifa ɗin, akwai wannan halin a tattare da shi, saboda yana fitar da shi wato daga riga ta wanda ake amsa addu'arsa. Kamar yadda ya zo a hadisi na Imamu Ja'far Sadiq cewa inna Allah azza wa jalla yaqul wa izzati wa jalali la ujiba da'wata mazlumin fi mazlamatin zalamaha wa li ahadin indahu mithlu tilka mazlama. Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da izzarsa da kuma jalalarsa cewa ba zai karɓa addu'ar wanda yake mazlumi, ma'ana a zaluncin da aka yi masa ya zalunci wani kwatankwacin wannan zaluncin da aka yi masa. So ma'ana kamar misali mutum ya zalunci wani ya kama shi ya ɗaure bisa zalunci, so sai wani lokaci ya zo a kama shi a ɗaure shi shi ma bisa zalunci. So a irin wannan yanayin ba wannan zaluncin da ya na farko ya fitar da rigar a amsa masa addu'a a wannan yanayin, saboda shi ma ya taɓa zaluntar wani kwatankwacin wannan zalunci. Ko kuma a'a ya tuhume wani akan wata tuhuma bisa zalunci, shi ma sai aka tuhume sa irin wannan, to ya cire ma kansa riga wadda za ta sa a karɓa addu'arsa. Ko kuma yana roƙon Allah Ubangiji ya kare shi daga sharrin mahassada, alhali lokaci ɗaya shi kan shi mahassadi ne, ma'ana hassadarsa tana cutar da wanda yake mahassada. To lokacin da mai hassada da ke masa hassada yana cutar da shi, a daidai lokacin shi abin ya dame shi kuma yana roƙon Allah Ubangiji ta'ala subhanahu wata'ala ya yaye masa, ya kare shi daga wannan nafsin lokaci, shi ma yana irin wannan hali. To sai ya zama na yana da kyau mai addu'a ya kula da irin waɗannan abubuwa ɗin. Sai kuma sifa ta uku shine ya zama na ya yi azama da dukkan ma'anar azama wurin ganin cewa ya yi tuba taubatun nasuha wadda ba zai koma ba akan zunuban da ya aikata. Domin zunubai, akwai zunuban da suke hijabi ne ga karɓar addu'a. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Imamu Ja'far Sadiq ya tambaye shi akan cewa me yasa idan na yi addu'a Addu'a ta ba ta amsuwa. Ma'ana duk lokacin da na daga hannu ne addu'a na yi roƙo a biya mini wata buƙata ko a yi sai na ji shiru ba ta amsuwa. Sai Imam Jafar Sadiq ya amsa masa da cewa amma innakum law ata'tumuhu fima amara bihi thumma da'awtumuhu la ajabakum walakin tukhalifunahu wa ta'sawnahu fala yajibukum. Wato yake cewa amma da kun yi masa da'a a abin da ya umurce ku da shi kuma kuka roƙe shi, to da ya amsa muku. Sai ce amma kuna saba masa, bayan saba masa kuma kuna aikata zunuban da ya hana a aikata, kuna ƙin wato aikata abin da ya umurce ku na ku aikata, sai ya zama na baya karɓa addu'a ku. Ma'ana kaga kenan yana da kyau mutum ya yi sa'ayi wurin nisantar zunubai da kuma tuba akan zunuban da ya aikata, da dukkan ma'anar tuba, ba a iya halshe ba, ba a iya suluki ko wani motsi ba, a'a har ya bubbugo daga zuciyarsa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. So haka idan ya zama na tubanka tuba ne irin wanda Hausa suke cewa tuban muzuru, a sake shi ya sake dawowa, so zai zama na Ubangiji yana sane da abin da yake ɓoye a zuciya da kuma yau khiyana na wato ainihin idanu a duhu ko a wani yanayi. So sai sifa ta huɗu, wanda ya kasance yana kula da abin da yake faɗa. Ma'ana yayin da yake addu'a hankalinsa da ƙwaƙwalwarsa duka sun karkata zuwa ga abin nan da yake roƙa da kuma shi ainihin wanda yake roƙa. Kada ya zamana yana addu'a ƙila yana canye wasu haruffa saboda sauri, kada ya zamana yana addu'a zuciyarsa da hankalinsa na wani wuri daban, kada ya zamana yana addu'a bai ihtima, bai mutunta wato ita addu'a ɗin, saboda hakan yana nuni sakaci da kuma rashin mutunta ita kanta addu'a da kuma mutunta wanda ake roƙo. Da haka yana da kyau ya zamana ya siffantu da sifa ta muhimmantar da addu'a da muhimmantar da wanda ake roƙo ta hanyar natsuwa da fuskanta da tafiya da zuciya yankakka wato karyayya a gaban mabuwayi subhanahu wa ta'ala. Sai kuma sifa ta biyar, ya kasance masanin addininsa. Me ma'anar masanin addininsa? Ma'ana ya san me ya hau kansa, menene haƙƙin Allah a kansa, menene haƙƙin mutane a kansa, don kada ya zamana yana saba ma shari'a. So ya zo daga Imam Sadiq yake cewa idza arada ahadukum an yustajaba lahu falyutayyib kasbuhu wa liyakhruj min mazalimin nas wa inna Allaha la yarfa ilayhi du'a'u abdun wa fi badanihi haram. Ma'ana idan ɗayanku yana son ya roƙi Allah a amsa masa, so ya kyautata ya tsarkake wato abin da yake nemowa, wato na daga dukiya, kasuwanci da sauransu, to ya tabbata ya kiyaye su daga tattara haramun da cakuɗa su daga haramun. Yake cewa sannan kuma ya zama na ya fita daga haƙoƙin mutane, ma'ana ya bibbiya su haƙoƙinsu bai tauye musu haƙƙi ba. Yake cewa addu'a ba ta zuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala ta wanda ya kasance a cikin cikinsa akwai haramun. So wannan kenan. Sai kuma shine sifa ta shida, ya zama na shi ainihin mai yin addu'a ya fifita soyayyar Allah akan soyayyarsa. Ma'ana abin da yake so ya aje shi, ya bar ma Allah zaɓi. Shine ma'ana ya bar ma Allah zaɓi na ya yi masa abin da yake maslaha a gare sa, shi ɗin mai addu'a da kuma take wanda yake wato ya fi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda shi ainihin shi Allah subhanahu wa ta'ala mawadaci ne, masanin hali, shi ya fi bawa sanin halin da yake ciki, shi ya fi bawa sanin abin da ya fi kamata a gare shi. Shi malam mazmunin Imam Ali alaihi salam ya yi nuni zuwa gare shi, yake cewa la yasdiqu iman abdun hatta yakunu bima fi yadillahi awthaq minhu bima fi yadihi. To sai shi malamin da yake sharhin wannan hadisin da yake cewa ai an yakuna bima yuriduhu Allah awthaq mimma yuriduhu huwa li nafsihi. Ma'ana imanin bawa baya inganta ya zama na gaskiya har sai abin da Allah ya so ya fi masa abin da shi yake so makansa. Ma'ana ya riga shi ya sallama ma wato Allah subhanahu wata'ala a kansa da kuma bukatunsa, ya sallama zuwa gare shi ya yi masa abin da yake authaq, abin da ya fi ganinsa shine maslaha ga bawa akan wannan abin da yake nema. To insha Allah ta'ala za mu tsaya nan, gaba za mu tashi a sifofin shi wato abin nufi da bukatu Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala.